Barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa da New Science School cikin sabon darasin kwamfuta. Wannan darasi ɗin za mu bayani ne akan components of computer. Idan aka ce component, ana nufin sassa ko ɓangarori waɗanda in an haɗa su a haɗe za su gina abu. Misali, shi kwamfuta na da sassa daban wadda idan ka ɗau wani ɓangare za a ce, "A wannan ai abun kwamfuta ne." So waɗannan manya-manyan sassan kwamfuta yau za mu duba a cikin wannan darasi ɗin. Idan muka duba wannan hoton, za mu ga abubuwa kamar haka. Wannan wani sassan kwamfuta ne, ko kuma in ce wani ɓangare ne na kwamfuta. Ma'ana wani sashi ne mai mahimmanci daga kwamfuta. Wannan da wannan su biyun nan duka abu ɗaya ne kawai. Wannan ka gan shi ta wani fuska ne, nan kuma ka gan shi ta gaba. Fatan za a gane. So wannan shi ma wani sassan ne. Mu fara daga wannan, me sunan wannan? Wannan ana gaya mishi CPU, ma'ana Central Processing Unit. Za ka ce CPU. Wannan darasin kusan practical ne, amma za mu zo mu yi bayani, ko kuma in ce za mu zo mu yi darasin da yake da rubutu da yawa inda za ka iya ɗaukar rubutun duka. Wannan shi ma na ce iri ɗaya ne, ma'ana CPU ne, ma'ana Central Processing Unit. Shi wannan amfanin shi shine, ko kuma in ce shine ma a computer. Komi za a jona masa ne. Duk wasu bayanan da kwamfuta zai yi ko kuma duk wasu abubuwan da kwamfuta zai yi daga jikin CPU yake zuwa. Bari mu ci gaba, za ka zo ka fahimci wannan a gaba. Idan muka ɗauki wannan shi kuma monitor, aka ce monitor kawai ana nufin screen. Shi sunan shi monitor. Allah sa na rubuta daidai. So monitor, kada ka damu da yanayin rubutun, zan tura mana rubutacce ko kuma in ce komi inda yake full. Sai aka ce monitor ana nufin abun da yake nuna maka abun da ke faruwa a cikin kwamfutar, ma'ana screen. A taƙaice kamar screen na wayarka, sai mu ɗauke shi a matsayin monitor. Wannan duka girman shi nan duk babban, duk da kana ganin shi babba, amma kawai yana aikin nuna maka abin da ke faruwa. Sai wannan keyboard. Keyboard ana nufin wurin rubutu, ma'ana inda za ka yi rubutu, inda A yake, baƙaƙe suke, inda za ka yi rubutu ko za ka yi komi da komi dai na nan akan keyboard. Wannan ma keyboard ɗin ne, wani misali kawai wannan ka kalle shi ta sama, wannan kuma ka kalle shi ɗan gefe kaɗan. So za mu bi wa'innan abubuwan ɗaya bayan ɗaya sai mu duba su mu gani. To da muka ce muku Central Processing Unit, muka ce wannan shine asalin kwamfutan ko kuma ƙwaƙwalwar kwamfutan. Komi da ke faruwa a cikin kwamfutan daga cikin shi yake. Sauran nan kawai daga mai ɗaukawa ya nuna maka kamar monitor da kuma mai yin rubutu a kai masa, ma'ana kana so ka rubuta sunanka ka yi rubutu. Keyboard ɗin nan aikin shi kawai ya yi rubutun ne ya tura wa shi wannan. A taƙaice dukansu nan suna haɗe da shi Central Processing Unit. Ma'ana keyboard ya jona Central Processing Unit, shi ma wannan ya jona Central Processing Unit. Akwai mouse ma wanda za mu zo mu yi bayanin shi a gaba. So kamar yadda muka ce za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, bari mu fara da shi Central Processing Unit. Wannan Central Processing Unit ɗin shi ne asalin kwamfutan. A taƙaice komi da komi da ke faruwa a cikin kwamfutan shi ne nan. Misali yanzu kana da wasu abubuwa a kan kwamfutar ka. Misali ka yi rubutu, kana da fina-finai ne, a'a kana da wasu files masu muhimmanci. So shi wannan abun shi ne waɗannan files ɗin suke ciki. Inda za ka rasa shi wannan abun, ka rasa komai da komai. Amma in monitor ka rasa, kawai za ka sayi wani ka ɗaura. A'a, ka rasa mouse, za ka sayi wani. Ka rasa keyboard, za ka sayi wani. To wannan a taƙaice kamar memory. Idan muka zo ta ɓangaren waya, kamar na'ura, shine inji na waya. Misali aka ji wayar mutum ta ɓace amma ya canza inji. Kana canza inji, komi na wayan ya zama sabo, dalili da injin shine ke ɗauke da duk wasu bayanai.
Ta iya zuwa ya zama screen naka a fashe, a'a, batirinka ba shi da kyau, duk wasu abubuwan dai suna nan. Amma ka ga nambobinka, a'a, ka ga wasu files, video ko hotuna da ke kan wayarka, duka suna bin inji ne, ba sa bin screen, ba sa bin speaker da sauransu. To wannan shi na kwamfuta, central processing unit ɗin nan shine komai da komai. Idan muka duba a nan, ga switch nashi, za ka buɗe shi. In kana so ka buɗe kwamfuta, kawai za ka danna nan ya buɗu. Wannan USB inda za ka, misali kana so ka sa flash drive ko wani abu da USB dai, kana iya sa shi ta nan. Sannan wannan wuri da muke gani, za ka iya jona mic, za ka iya jona earpiece. Sannan wannan za ka iya dannawa wannan abun ya fita. Nan wurin sa cassette ne ko kuma ce play CD. So wannan abun da muke gani, kamar da na faɗa, shine central processing unit, shine asalin kan ƙwaƙwalwar kwamfutar. Komai yana lafiya, in ba shi da shi bai da lafiya, ba abun da zai faru. Misali yanzu screen naka ne ya fashe, wayarka tana iya playing music, tana iya yin komai da komai, sai dai kai dai ba za ka ga menene ke faruwa ba. Amma in injin ne ya samu matsala, ba za ma ta buɗu ba. So wannan shine central processing unit. Cikin shi ne ake samu abubuwa irin memory unit, ake samu memory ma irin su RAM da wasu abubuwan da muka magana a darasin baya. A taƙaice kawai kamar in ce ƙwaƙwalwar kwamfuta. Ka san ƙwaƙwalwa, misali na mutum yanzu, ƙwaƙwalwarka shi ne kai. Ana iya canza maka zuciya, ana iya canza maka abubuwa da yawa, amma ƙwaƙwalwarka su ne, ko kuma ce shi ne asalin kai ɗin. Ana canza shi, to ka bar wannan, in ce do ba a canza shi, amma yana samun matsala ko da komi lafiya, maganan kai ka gane kanka babu shi, dalili da kai kankan ne ka samu matsala. So ban san da aka fahimci abun nan ba, amma dai a taƙaice central processing unit shine wannan ƙwaƙwalwar kwamfuta. Abu na gaba kuma shine monitor. Wannan shine monitor. Kamar yadda na faɗa, monitor kawai screen ne, yana nuna mana me ke faruwa. Idan kana so, kana iya sayo wani. Misali yanzu kana kallon fim a cikin nan, sai kawai ka ce kai zaka sayo wani monitor. Kana canza monitor nan, fim ɗin da kake ganin dai shi zaka gani. Saɓanin shi central processing unit, misali ka kunna fim ko karatu ko video ko music, kana canja CPU ɗin, dole za a canza music ɗin. Amma wannan kawai sai nuna maka me ke faruwa ne kawai, kamar screen ne. Mutum zai iya zuwa canza screen na wayan shi, amma ba abin da zai canza cikin rubutun wayan shi da sauran abubuwan. So ana ce mishi monitor. Idan aka ce monitor, ana nufin mai kula da abin da ke faruwa. Monitor ma'ana yana kula da abin da ke gudana cikin kwamfuta. Duk abin da ke faruwa cikin CPU za ka gan shi kai ta me sunan shi, monitor. Sai abu na gaba da za mu duba shine keyboard. Wannan shine keyboard. Idan aka ce keyboard, key shine wannan. Wannan Y ɗin nan shine key. Don haka idan na ce keyboard, ina nufin kawai allon key. Ga ɗaya nan, ga wannan, ga wannan. To allonsu gaba ɗaya shine sai mun kira shi da suna keyboard. Allonsu shine keyboard. Board na nufin allo. To allon madannai. To madanni shine key. Wani lokaci za a ce maka button. Muna da darasi musamman akan wannan key ɗin, domin yana da matuƙar amfani. Ko kuma keyboard ɗin nan yana da matuƙar amfani, dalili da akwai buttons da nake so, misali ce ka danna control, ma'ana ka riƙe control. Wannan shine key na control. Na ce ka yi Control Z, ana nufin ka danna control kada ka sake a take, kuma sai ka danna Z, ma'ana dukansu biyu a tare, shine ka yi Control Z. Haka wannan shine Windows button. Idan aka ce maka Windows button, shine wannan. Wannan shine Alt button. Wannan shine Shift button. Wannan caps lock. Su waɗannan ukun nan suna cikin madannan da ake amfani da su, ko kuma huɗun nan suna cikin madannan da ake amfani da su sau da yawa a aikin na'ura. Sai dai kuma Su waɗannan madannan ba a danna su su kaɗai. Ma'ana, ba za ka zo kawai sai ka danna Control haka kawai shikenan ba, ko kuma ka zo ka danna Alt shikenan ba, ko kuma ka danna Shift shikenan ba. Gwanda ma wannan Windows button ɗin ana iya danna shi shi kaɗai a yi wani abu, amma su waɗannan dole, misali a ko waɗannan guda, yes, guda uku, ɗaya, biyu, ukun nan, su kullum za ka danna su, za ka haɗa su da wani abun ne. Za ka iya danna Control ka haɗa da Z, ka haɗa da S, ko ka haɗa da A, ko ka haɗa da wannan. Za ka iya haɗa abubuwa da yawa ba iyaka. So don haka zan iya zuwa misali a jarabawa sai in ce maka in ka danna Control, me aikin Control? Misali in ka danna shi me zai faru? Kana danna shi ba abin da zai faru a kwamfuta. Dalili da shi ba a danna shi shi kaɗai. In an danna shi dole da wani abun ake dannawa. Kuma Control ko Shift ko wani abu kana iya danna shi da keyboard ɗin nan kusan in ce gaba ɗayansu. Ma'ana za ka danna Control da wani lokaci E ne, R ne, do wani abu ma ba za ka san sai ka zo koyon wani abun ne sai ga an ce maka ai shortcut nashi shine Control Q ko Control. Ba abun da ba za ka haɗa Control da shi ba. Ya dogara zan ce maka da application da kake amfani da shi. Musamman ma in ka zo wani wurin da za ka iya saitawa da kanka, kamar ka ce in ka danna Control A ya yi maka wannan abun, ko kuma in ka danna Control B ya yi maka wannan abun. Abun da ake ce masa hotkeys. So wannan shine abun da za mu ɗan faɗa kaɗan akan keyboard. Kada mu manta wannan keyboard ɗin ba irin na laptop ba ne, yana da wannan wuri, yana da misali yana da ɓangarori daban-daban. Wannan wurin ana ce mishi number pad. So abubuwan dai da yawa, amma kana farawa za su zama masu matuƙar sauƙi. So wannan shine bayani akan keyboard. Sannan mun duba nan muna da ana gaya musu function key, shi yasa aka ce musu F1 har zuwa 12, kowanne na da aikin shi. Za mu zo mu yi bayani akan keyboard dalla-dalla. So wannan ma wani hoton ne na keyboard kamar yadda muka gani a farko. Wannan shine wanda muka yi bayani a kai. Sannan wannan kuma wani irin kallo ne, ko kuma in ce yadda mun kalle shi ta angle. Sai abu na gaba da za mu duba shine mouse. Wannan abun shine mouse. So shi wannan mouse ɗin aikin shi kawai shine kamar inda ka san misali a waya kana da abun da yake misali a ƙananan waya masu keypad muna da misali tsakiya OK, muna da OK, da kuma za ka iya danna sama, ma'ana za ka iya yin sama, za ka iya danna gefe, za ka iya danna gefe, za mu iya danna ƙasa. Wannan keypad ko kuma a kan keypad akwai wasu abubuwan da suke ba mu daman, misali muna so mu mai da rubutu su yi sama ko su yi ƙasa, sai mu riƙa danna gefen can ko gefen nan, ko muna gefe mu yi gefe, mu yi sama, mu yi ƙasa. So wannan shi mouse yana ɗaya daga cikin babban aikin shi a wurin kwamfuta. Sai dai shi yana wannan aikin ne ta amfani da abun da ake ce mishi ta hanyar motsa cursor da kuma wasu abu madannai guda uku ko biyu da yake da su. A nan yana da right, ma'ana ta ɓangaren dama, in muka duba nan ɓangaren dama, can kuma ɓangaren hagu. So nan muna da right click, nan muna da left click. Sannan a tsakiyar shi a nan yana da abun da ake ce mishi wheel. Wannan za ka iya kaman wheel, in aka ce wheel ana nufin abu round, za ka iya waina shi, hakan kuma zai sa ka yi scrolling ƙasa zuwa sama. Misali yanzu idan ne haka ina tura wannan abun sama, ina aiki da wheel ɗin ne. In ne haka kuma na ja shi ta ɗayan ɓangaren. So wannan duka shine aikin wheel. Yana da igiyan shi nan da muke gani USB, wanda za ka jona kawai da kwamfuta. A darasi na gaba za mu duba yadda za ka yi amfani da wannan mouse ɗin, domacin a matsayinka na mai koyon kwamfuta, bambancin kwamfuta da waya babu kuma bai da wani yawa. So don haka kawai ka san ina ne in ka taɓa zai zama OK, ma'ana in ka danna zai shigar da kai abu, sannan kuma ina ne kuma za ka yi baya, kamar yadda muke da enter da kuma back a kan in ce wayoyinmu. So don haka a darasi na gaba za mu nuna maka yadda suke amfani.
A taƙaice yanzu ka san manya-manyan sassan kwamfuta, amma waɗannan ba su ne iyaka ba. Dalili da shi kwamfuta ana iya jona shi da abubuwa da yawa. Wasu ma misali yau wani ne yau aka ƙirƙiri wani abun, gobe kuma za a ƙirƙiran wani abun da za a iya jona shi da na'ura. Amma kowane kwamfuta dole tana da su waɗannan manya-manyan abubuwa. Ɗaya daga cikinsu farko shine central processing unit, ma'ana asalin ƙwaƙwalwar kwamfutan. Ko ma menene za ka zo ka jona wa shi wannan central processing unit ɗin ne. Sannan kuma akwai monitor wanda zai baka daman ka ga me ke faruwa. Sannan kuma akwai keyboard, wataƙila kana so ka rubuta wani abu zuwa kwamfutan. Sannan kuma akwai na ƙarshe da muka yi magana a kai, shine mouse, wanda za ka amfani da shi ka je ka danna abun da kake so ko kuma ka danna rubutun da kake so ko kai wani abun da kake so kamar yadda na nuna mana. Idan muka duba wannan kwamfutan, ta bambanta da irin kwamfutan da muke gani waɗanda ake kira laptop. Waɗannan kwamfuta ko kuma wannan kwamfuta da ke da waɗannan sassa ana gaya wa kwamfutar desktop. Idan aka ce desktop, ana nufin kwamfuta irin wacce take da screen nata daban, take da kuma keyboard daban da mouse daban, da wasu abubuwan da za a jona mata daban. Kwamfuta wacce take tana da waɗannan sassan duka a haɗe ana gaya mata laptop, ko kuma su ne laptop ɗin da ka sani. Waɗannan waɗanda suke da komai a haɗe ɗin yawanci sun fi tsada, domin su kana iya sa su a jakarka ka je wani wuri kai wani aikinka a can. Abun da nake so ka fahimta a nan shine laptop ko desktop duka aikin da za su maka iri ɗaya ne. Misali yanzu ka yi rubutu sai kai printing, ba a iya ganewa da laptop ka yi ko kuma da desktop ka yi. Dalili da duka abubuwan iri ɗaya ne. Kawai wannan yana da sassan shi daban-daban kuma manya-manya, ta yadda wataƙila a wurin aiki su sun fi ƙwari ko kuma in ce sun fi handling manya-manyan ayyuka. Shi kuma laptop za ka iya kai shi, za ka iya sa shi a jakarka ka dinga yawo da shi. Kuma wannan yana sa a bambance kuɗinsu. Misali kuɗinsu zama da ɗan bambanci. Wannan babba da baka iya yawo da shi, dole sai dai ka bar shi a wuri ɗaya, kuɗin shi bai kai irin laptops ɗin ba. Misali yanzu kana so ka sai desktop ne wanda misali 500, misali bari mu yi misali akan processor. Akwai abin da ake ce shi processor in ka zo sayan na'ura, kamar ƙwaƙwalwar kwamfuta, yadda za ta iya processing maka data ko kuma yadda za ta iya yi maka lissafi cikin sauri. Sai mu ce kana da 3 kilohertz. Idan kwamfuta mai 3 kilohertz a desktop za ta yi kuɗi kamar ₦100,000. So ita kuma mai 3 kilohertz ɗin a laptop ita kuma za ta fi 100,000 sosai. Dalili da nan ita laptop ce kuma kana iya tafiya da ita. Abu na gaba shine shi wannan desktop ba shi da battery. Idan kana son battery sai dai ka sayi wani abun da ake ce mishi UPS. UPS ana nufin uninterruptible power supply. UPS shi ma daban yake zuwa, yana nan kaman battery ne wanda yana da batir a ciki, kuma in misali ka jona shi a wuta zai caji batirin ta yadda ko an ɗauke wuta shi wannan batirin da ke cikin UPS ɗin zai ci gaba da ba kwamfutar ka wuta na 'yan wasu awanni. So wannan dole sai ka saya da desktop kenan. Kuma in ka je sayan desktop kaga dole dai sai dai ka tattaro ka dawo da su, amma ba wai abu kaman ka sa a jaka kamar irin laptop ba. So wani lokaci kuɗin ya danganta ga menene amfanin kwamfutan, wani irin abu ne kwamfutan kan iya yi. Sannan irin waɗannan kwamfuta ɗin in muka duba yawancin abubuwan sa musu ake yi. Wannan screen an zo an sa masa, an ma'ana sai ka sayo screen daban. Wannan keyboard daban. Amma a laptop screen da keyboard ɗin duka suna manne da jikin kwamfutan, ba a raba su don za ka kai su wani wuri. Amma waɗannan duka za ka yi amfani da wayoyi ne ka jojjona, ma'ana daga keyboard zuwa Daga keyboard nan kana buƙatan USB wire da zai je shi cikin UPS, CPU. Sannan wannan ma kana buƙatan keyboard, sorry, cable da za ka jojjona su. Bayan ka jona wannan da wuta, za ka jona wannan da wuta, wutar lantarki. Wannan ɗin ma ka jona shi da wutar lantarki. So za ka ga shi wannan desktop yana shan wuta sosai, yana buƙatar wutar lantarki da yawa. Sannan kuma ba shi da batir. Sannan kuma speaker ma za ka sayo speaker ne. In ka sayo speaker, sai ka jona shi da wannan desktop central processing unit ɗin. To da speaker da keyboard da monitor, shi laptop yana zuwa da shi duka a haɗe, kuma ba a ma raba su. Har yanzu ƙari shine mouse. Bayan ka gama wa'innan abubuwan, dole sai ka sai mouse kuma ka zo ka jona. Wannan mouse ɗin shine zai maka aikin tafiyar da cursor da muke gani a cikin screen. Za mu zo mu yi bayanin waɗannan abubuwan a gaba. So wannan shi yasa desktop kamar ma in ce yayi yayi ne. An fara da desktop ɗin, sai aka zo aka samu ci gaban da ya zo kan laptop. So in muka dubi wa'innan abubuwan duka, ashe kafin mu haɗa kwamfuta muna da asalin central processing unit, monitor, keyboard da mouse aƙalla kenan, da kuma wuta da kuma cable da zai jajjona su. Wanda laptop kuma yana zuwa da komi da komi a haɗe. Bugu da ƙari kuma in ce, ko kuma in ce har yanzu da kuma ƙarin speaker. Laptop yana zuwa da komai da komai. Idan kana son kyamara domin ka ɗauki hoto, kana buƙatar ka sayo kyamaran in na desktop ne. Amma laptop yana zuwa da ɗan kyamaran shi mai ɗan kyau, ya danganci ga wani iya tsadar laptop ɗin. To, kafin bar mu a nan, ina so mu fahimci wani abu da wayannan abubuwan da muka nunnuna. Wato, abu ne ke faruwa a cikin central processing unit a wannan wuri. Amma kana da mouse misali a nan da ka jona. Wannan mouse ɗin kana aiki da shi domin ka tafiyar da key da cursor, ma'ana ka je ka danna can, ka danna can, ka danna can, ka je ka jona shi da central processing unit. Kana da nan keyboard ne wanda ka jona shi ma ya je ya shiga central processing unit, za ka yi rubutu. Nan kuma kana da speaker, misali a ce nan speaker. Misali nan kana da speaker. Shi kuma ka jono daga keyboard, daga central processing unit ka sa. Haka ka ɗauko wani cable ɗin ka jonawa monitor. To a nan muka lura da kyau, za mu ga cewa fa ashe muna da bayanai suna tashi daga mouse. Ma'ana in ka motsa mouse, kana so ka danna wani abu, sai ka motsa mouse ɗin, sai mouse ɗin ya kai ya je ya sa ka danna abin da kake so ka danna a cikin central processing unit. Haka keyboard, kana so ka danna A, kawai sai ka danna A ɗin a nan, sai bayanai su tashi daga nan sai su je su shiga cikin central processing unit. Daga nan kuma, daga central processing unit, shi kuma yana baka bayanai. Misali in music kake playing, zai sa shi ta speaker, zai bi speaker, zai zo wurin speaker, sai ya sa speaker ya ƙara. Haka kuma shi ma monitor, hoton da ake so ka gani zai bi cikin cable ɗin nan, sai zai shiga a yi display nashi a monitor. Don haka za mu iya raba abun nan kashi biyu. Muna da waɗanda su bayanai suke ɗaukawa daga waje sai su kai ciki, wasu kuma daga ciki suke ɗaukan bayanai sai su bayyana wa mutum mai amfani da su a waje, in ma ta gani ta amfani da monitor, in ma ko kuma in ce ta wani ɓangaren kuma ji ta amfani da speaker. Dalilin haka sai muka raba abun gida biyu, muka ce masu shigarwa da kuma masu fitarwa. Misali a ce nan ne uwar kwamfutan, wannan za su shigar da shi cikin kwamfutan, wannan kuma za su fitar da shi kwamfutan. Shi yasa muka ce akwai input da kuma output. Output ana nufin cirewa. So input, akwai wasu na'urori da suke aiki a matsayin input, akwai na'urori da suke aiki a matsayin output. Za mu zo mu yi bayani a darasi na gaba. So zuwa yanzu muna fatan ka fahimci wannan darasi kuma ka ƙaru da abu da yawa daga cikin wannan darasi. In hakan ne, kada ka manta, har kullum mu mutane ne masu son kai mana ko kuma masu tambayan, har kullum kai mana like, sharing, kai commenting, kai subscribing inda ba kai ba, sannan ka buɗe notification ta yadda za ka samu darussan mu idan mun sako su.
Mun gode sosai. My New Science School muna masu yi muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a wani darasi na gaba.